Ciki kaga abin da ya fito da ni. Ya shiga sai ya je tadda maciji ya fasa kai. Saboda haka ya zara takobi zai kashe macijin nan, ya kashe shi. Ƙarshe dai kuma shi ma yayi wafati, ya rasu. Idan kana so ka kori mugayen shaiɗanu daga gida da kangararrun shaiɗanu, aljanu kenan, da na hisanci daga gida, al'amura duka ba su gudanawa a gida normal, yawan hargitsi, yawan kace nace da mata, wani lokacin yawan faɗan yara suma, wataƙila kuma akwai wanda tana da aljanun ma tana tadawa duka a gida, kuma ana zargin a gidan suke, ko kuma irin masu yin ruƙya ɗin nan sun tattauna da su, sun ce musu a gidan ta ɗauka, kuma sun nuna ko gurin zaman su ne aka zo aka shigo, don haka ba za a sallame su ba. Ai da ana samun irin wannan. Kuma hadisi ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Ghazwatul Ahzab ya faɗi cewa inna li hadhihi al-buyut awamir, ya tabbatar gidaje akwai aljanu da suke zama a gidajen. Hadisin nan kuma ya inganta saboda kissar da ta faru a Ghazwatul Ahzab na sahabinsa da ya nemi yarji zai je gida, ya je gida ya tadda matarsa a waje, ya fusata zai yi kanta da faɗa, ta ce leƙa ciki kaga abin da ya fito da ni. Ya shiga sai ya je tadda maciji ya fasa kai. Saboda haka ya zara takobi zai kashe macijin nan, ya kashe shi. Ƙarshe dai kuma shi ma yayi wafati, ya rasu. Da aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru, sai manzo Allah ya ce a gidajen nan akwai wasu aljanu da ake ce musu awamir, wato wanda kamar su suka raya guri, ta yi zuwa aka yi aka tadda su tun tale-tale suna zaune a gurin, sai a zo a tadda su. To wasu da sun ga ana shirin zama salin alin za su tashi su bar gurin, wasu kam sai an yi fito na fito da su. Haka al'amarin yake. Saboda haka kuna zama sai a fara ganin mushkilu, matsaltsalu iri daban-daban. Wataƙila wani ma a cikin wanda aka tare ɗin ya kama aljanu wanda kuma da bayi da su ko bata da su. To idan an tsinci irin wannan, sha'ani ne dai mai wahala, to amma dai ana naci. To wannan aikin na daga cikin ayyuka da ake yi don korar su shaiɗanu ɗin daga guri, insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To abinda ake samowa, ana samo ƙwaya ta lubban zakar guda 7. Ba wahala take yi ba ƴan uwa, ba wahala take ba. Lubban zakar ba wahala yake ba, ko a ina ne. Eh, ban san dai ƙasan Turai ba, amma dai sharqul ausat, Middle East da kuma Afirka, Afirka ta yamma da ta arewa, wannan abu ne wanda yake available, lubban zakar. To ko a Saudiya da shauransu, lubban zakar sai a samu guda 7. Idan ba a same shi ba, to a samo buhur na ud. Buhur ud ɗin yana da itatuwa na itacen, ba na ruwa ba, ud na itace, sai a samo shi. To idan aka samo shi ma guda 7, sai a karanta waɗannan ayoyi guda biyu: wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra wa idza dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Ina zaton cikin suratul Isra ne nake zato. To sai a karanta ƙafa 71 a tofa a jikin lubban zakar ɗin nan ko buhur ud ɗin ko duka biyun ka haɗa. To in an yi sai a turara gidan gaba ɗaya. To wannan a dinga yi sau ɗaya a sati, za a kore su insha Allah. Allah ya datar da mu. Wassalam.